Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar wannan gida, shi kuma wannan sirrin na biyu ba sirri na komai ba ne. Shi kuma wannan sirri ne na family planning. Family planning. Don sau da dama za ka ga mace ta yi tazarar haihuwa, tana samun matsaloli na zubar jini. Bayan wata za ka same ta bayan zubar jinin al'adarta ta rikice, tana cikinta ya zama wani abu na ƙulle mata, ta ringa ganin kamar tana da ciki kuma ya zo ba ta da cikin. Sannan yakan ɗauke mata ni'imarta da sha'awarta da duk wani abu da take wannan da shi. To lallai insha Allahu, musamman halin da muke ciki a yanzu, lallai haihuwa tana da matuƙar muhimmanci a tattare da mu. Amma kuma abu mafi muhimmanci shine mu duba idan mun haifi yaran, ya za mu yi da su, tarbiyyar su, ilimin su, addinin su da sauran duk wani abu da Allah ya riga ya ɗaura a kanmu. To insha Allahu idan mutum yana so ya tazarar haihuwa, ba wai a zubar da ciki ba, tazara yadda dai ya zamana tsakanin wannan da wannan an ɗan samu lokacin da za a huta, kuma an ɗan ƙara shirin da za a samu wani abu da za a iya yin hidimar cikin wadatuwa, kuma wanda aka haifa sun samu wadataccen ilimi. To insha Allahu ga wannan sirrin, shi family planning ne insha Allahu. To idan za a aiwatar da wannan sirrin, ana samowa sassaƙen maza tsaye. To idan aka samo shi, za a ɗan jiƙa shi kaɗan. Idan aka jiƙa shi kaɗan, to sai a ɗan ɗiga a cikin tawadar da za a yi rubutun. To sai a rubuta wannan ɗalasamai kamar yadda kuka gan shi ƙafa ɗaya, sai a naɗe, sai a yi laya, sai a ba mace ta rataya a jikin tufafinta ko ta ɗaure a jikin zaninta ko kuma ta maƙala a ƙarƙashin gado ko kuma ya zamana ta maƙala shi a cikin filo. To bi iznillahi ta'ala in za a sadu da ita sau 1000 miliyan ko sau kwanaki shekara 1000, insha Allahu in har ba an cire wannan layar ba, to insha Allahu ba fa za ta haihu ba har abadan abidina, har sai an cire wannan abun insha Allahu. Ko za ta sadu da mutane 1000, insha Allahu ba za a samu haihuwa ba har sai an cire. Kaga an samu family planning cikin sauƙi. Amma daga lokacin da aka cire, to insha Allahu kuma in Allah ya kawo haihuwa da an sadu da ita, insha Allahu daga nan ciki insha Allahu zai faru. Haka kuma idan ana so a yi family planning na kirki, idan aka samo yawar yawo da ƙai da ƙabdudu aka haɗa su aka tuƙa su, insha Allahu shi ma aka ɗaura wa mace guru aka shafa kashin bijimi, to bi iznillahi ta'ala ita ma ba za ta samu haihuwa ba har sai ta cire wannan gurin. Haka kuma idan aka samu sharan mashekari da mutaru mu kwana, shi ma in Allah yadda idan aka haɗa su guri ɗaya aka ɗan ƙunshe ko mace ta tura da gaba, to insha Allahu ba za ta ƙara haihuwa ba har sai ta yi tsarki da ruwan gishiri. In za a sadu da ita, ita ma sau 1000, in Allah yadda ba za ta samu ciki ba har sai ta ebi ruwan gishiri ta jiƙa ta yi kama ruwa da shi. To daga nan fa duk wanda ya wata mu'amala da ita, insha Allahu daga nan za ta haihu. Don neman ƙarin bayani ana iya kira a 08130010609. Mai magana Alaramma wanda aka fi sani da Barista, wanda ake ma laƙabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria.